Africa TV3, tafarkin rayuwa.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon shiri na musamman da za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha taku ta Africa TV tasha ce da ta himmantu akan al'amuran ku, akan al'amuran da suka shafe ku, musamman a halin rayuwa da zamantakewa da kuma mu'amala. Akan haka ne muka ga ya dace kuma a wannan makon, a kuma daidai wannan lokaci, a wannan zama, mu shirya muku shiri na musamman, musamman a waɗannan lokuta da zaɓe ke karatowa a tarayyar Najeriya. Kamar yadda kowa ya sani, zaɓe yana ƙara matsowa kuma ana ƙara ɗaukar harama akan abin da ya shafi zaɓe. To akan haka ne muka ga ya dace mu tattauna muku akan wannan maudu'i kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, musamman zaɓe a tarayyar Najeriya. Kuma mun baƙunci Dr. Sirajo Musa Talata Mafara, a permanent commissioner a ma'aikatar alhazai ko kuma hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam. To maudu'in da za mu tattauna yau shine a ɓangaren siyasa. Kamar yadda muka sani, siyasa tana ƙara matsowa a tarayyar Najeriya, kuma alƙalumma ko kuma mafi yawa daga cikin jama'a sun raja'a a kai, ko kuma duniya ga baki ɗaya da kafafen sadarwa da makamantansu, wannan siyasa ta tarayyar Najeriya ake kallo. Kuma mafi yawa daga cikin jama'a kowa ya sa mata ido ya ga shin wani irin ɗa za ta haifar, musamman a waɗannan lokuta. To a ta ɓangare ɗaya kuma za ka ga, dakta, akwai kuma malamai, akwai kowa da kowa a cikin sha'anin siyasa. To ana abin da muke so mu duba shine gudumawar malamai a cikin harkar siyasa. Shin me ya kamata a ce malami na addini ya ba da gudumawa shi ta ɓangaren siyasa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والصحابة أجمعين. وبعد، جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To, alhamdulillah, a irin wannan yanayi lalle akwai fage da dauri mai faɗi wanda ya kamata a ce malamai sun bayar, saboda yanayin da al'umma suka samu kansu, musamman al'ummar Najeriya, da kuma yadda sha'anin shi siyasa ya kasance a wannan lokaci.
Na'am.
A shi sha'anin siyasa, kamar yadda aka sani, abu ne wanda ya zama labudda, dole ne sai an shigo an yi shi.
Wato babu makawa.
Babu makawa, saboda yanayin da ya taras, domin ku ne za ku zaɓi abin da zai zama muku mafita a sha'anin rayuwa ta duniya da kuma ta lahira, musamman ga waɗanda suke musulmi. To ana lalle malamai suna da fage babba mai faɗi da ya kamata su sa gudunmuwarsu a cikin wannan yanayi. Abu na farko shine malamai su wayar da kan al'umma, musamman al'ummar musulmi gaba ɗai, sanin cewa shi mulki na siyasa wato mulki ne wanda aka tsara kuma ake son ya gudana kuma ya tafi daidai da rayuwar da ake ciki. Ba mulki ne na wane da wane ba, ba mulki ne na ɓangare kaza da ɓangare kaza ba, kuma ba mulki ne na yare da yare ba. Musamman mu yanayinmu na Najeriya, mulkin ya zo ba na musulmi ba ko kirista ko mai wani addini can daban. Mulki ne da aka tsara, aka ce kuma kowa yana da gudunmuwa da zai shigo ya bayar a cikin tafiyarsa. To su malamai, musamman wanda suka shafi malaman musulunci, fagen da ya kamata su taka da rawar da ya kamata su taka a cikin wannan shine su wayar da kan al'umman musulmi akan su shigo a cikin fagen na siyasa, domin Su kare wannan matsayi nasu da aka san su da su na suna musulmi da kadarin musuluncin da kuma fito da abubuwan da za su zama karantarwa hatta ga waɗanda ba musulmin ba, su san cewa ashe shi musulunci wato addini ne, duk ɓangaren da ka ɗauko to yana da tsarin da zai tafiya bisa garai kuma ya yi adalci ciki, kuma wanda ba musulmi bai fahimci akwai adalci fiye da ma wanda yake da shi a cikin nashi tsari.
siyasa Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. To akramakallahu, a nan me ya kamata a ce malami ya fara amfani da shi don ya kira jama'a, ko kuma idan zai shiga siyasa, ko kuma karon farko me ya kamata a ce malamin addini ya fara da shi?
Na'am. To abin da ya kamata malamin addini ya fara da shi shine na farko ya sanya hikima ta hanyar wayar da kan su al'umma da kuma tsayawa ga matsayi ne na yana malami na kowa da kowa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ya san cewa bai da jam'iyya, bai da ɓangare, bai da wane da wane, amma shi a cikin basirarsa da Allah ya mai da hasken da Allah ya mai na addininsa, an nuna masa akwai nau'ukan jama'a waɗanda suka sifaitu da waɗansu sifofi waɗanda irin waɗannan sifofin ne musulunci shi kansa yake yaba ma masu irinsu, ko da an tarar da masu su ba musulmin ba ne, amma musulunci bai ba su sai ya yabe su.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Sai ya bi haka.
To sai ya zama su malamai su fito da bayanai ga al'ummarsu na bayanin irin mutanen da kai da kanka za ka yi nazari ka ga cewa sun cancanta, sun dace da irin wannan sifat wadda Allah ke so duk wanda zai jagorancin mutane al'umma ya zama yana bisa gare ta.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. To Dakta, ka yi magana akan yanayi na mu'amala ko kuma hikima da ya kamata a ce su malamai sun bi a karon farko domin su tsunduma cikin al'amarin siyasa ko kuma jawo jama'a kai.
Na'am. Haka. Haka.
Ba ka ganin cewa su a ganin su ƙila yin saku-saku ko kuma bi a hankali da lallashi kamar za su iya fuskantar ƙalubale ga sauran jama'a mabiya, da kuma ƙila su 'yan siyasar za su ga kenan kamar akwai wasa a cikin al'amuransu wani lokaci?
To shi yadda lamarin yake, duk wanda ba ɗan siyasa ba,
Mm.
ba ɓangare ne ta ba kuma ba ciki yake ba, to ba zai shigo tsumbulbul ya yi bayani ko ya yi magana kai tsaye a kanta ba, don ba karatunsa ba ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Shi yana da karatun da Allah ya mai da baiwar da Allah ya mai a nashi ɓangare.
Na'am. Mm.
To wannan ɓangaren nashi shi yake ba shi wato jagoranci ga hanyar da ya kamata ya bi ko ya aza al'umma a kanta.
Na'am. Mm.
To amma muddin zai faɗo fagen kai tsaye ya ɗauka kai ne shi ɗan siyasa na ko ɗan ɓangare kaza ne, to la shakka ta wannan tafiyar zai karya wani ɓangare na baiwar da Allah ya mai da kuma irin yadda jama'a suke fahimtarsa.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka dole ne ya zama shi in zai shigo shi malamin.
Wato shi malamin ko shi ɗan siyasa, eh. Na'am. Mm.
Don haka dole ya zama shi komai yake yi ya kalli matsayin da Allah ya mai a ɓangaren ilimi da darajar addini da Allah ya bashi.
Mm.
Don in wannan matsayin ya kare ya lalace, to a nan gaba fa ba zai da wahala ya sake dawowa ga wannan matsayi da ya tashi gare wanda Allah ya mai.
Haka. Mm.
Saboda sha'anin shi yanayin mulkin ga irin sigar da yake da ita. Duk yanda malami yake ya faɗo wani fage inda ba nashi ba ko ya shiga ya sa ƙafa inda ba wurin da ya kamata ba, ga takalmin da ya kamata ya sa ba, to abin kuma zai ba shi ruwa, zai samu matsala a nan.
Mm. Na'am. To idan muka karkata ɗaya ɓangaren, kamar yadda na yi magana ɗazu, za ka ga shi malami duk da haka har ila yau yana fuskantar ƙalubale ta ɓangaren su kansu 'yan siyasar.
Na'am. Haka. Haka.
Ƙila za su ga yana bin abubuwan a hankali ko kuma ya cika sanyi ko kuma ya cika zafi ta wani ɓangaren.
Haka.
Wane irin mu'amala ya kamata a ce shi ya yi tsakaninsa da su 'yan siyasar, ganin cewa ya kuɓuta daga ƙila sharrinsu ko kuma ƙalubalen da suke fuskanta shi da shi?
Haka. Haka. To mu'amalar da ya kamata su na farko dai ya tsaya bisa ga gaskiya ta yi.
Mm.
Ya zama kuma tsakani da Allah yake, bai da wata manufa ta ya goyi bayan ɗan siyasa don ya yi mai wani matsayi ko ya ba shi wani abu.
Na'am. Mm.
Iyaka ya yi don Allah kuma ya fuskanci wato lamarin da idon basira.
Na'am. Mm.
Domin shi musulunci ba abin da ya bari.
Sannan duk wanda ya karanci musulunci ya san cewa musulunci ya ba shi tsarin duk mu'amala da zai yi da kowa.
Mm.
Wanda idan ka zo mubasharatan kana malamin musulunci ka ce wai za ka yi hulɗa ta siyasa ƙud da ƙud, ka hito ka nuna kai ɗan siyasa kake, to ka kashe wannan matsayi naka kai ko kaga za ka samu matsala.
Mm. Mm.
Shi ɗan siyasa ba ruwa ne.
Na'am.
Yau kana isko shi kana goyon baya ne, lamarin ka ya lalace. Gobe kuma wannan inda ka isko shi gobe ba nan za ka sake tare da shi ba, ya baka nan.
Mm.
Don kai naka sha'ani ba shi a sha'ani ne ba, amma ya samu garkuwa da kai ko ya samu mataki da kai ya cimma tashi biyan buƙata.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To amma idan ka tsaya kai ga matsayinka an ka san ka mai gaskiya, to duk inda za a kewayo ko da wanda ka ganin ba ra'ayinka wane ba, to dole maka adalci.
Mm. Na'am.
Saboda kai darajar addininka da matsayinka da ilimin da Allah ya maka ke kariya.
Mm.
Don idan ya lalace to kana ganin al'umma za ta lalace, don shi ne ka shiryar da al'umma.
Na'am. Mm.
Don ga al'adar su 'yan siyasa ko kuma su al'umma masu sha'awar siyasa, duk yadda malami yake da gaskiya,
Mm.
to in ya shigo fagen siyasa ko ya nuna ga inda yake ko ya nuna ga wani abu, inda abin nan ba gaskiya ba ne, to za a zo a ɗora shi ga inda ba haka ba.
Mm. Na'am. Mm.
Har a kai a ɗora nuna ma al'umma kar su saurare shi, kar su ƙaru da abin da yake faɗi.
Na'am. To dama akramakallahu, ɓangaren da ya kamata mu duba shine ɓangaren su 'yan siyasa ɗin, ɓangarori guda biyu.
Haka.
Misali, akwai ɓangaren da za ka ga 'yan siyasa suna shiga rigar addini, suna amfani da wasu dalilai na addini, ko kuma suna shiga kai tsaye ma cikin Ƙur'ani.
Haka. Eh. Haka.
Amma kuma malaman suna ji cewa ƙila akwai kuskure a wasu abubuwa da suke yi.
Haka.
Ba sa iya kiransu ko kuma su fitar da abin da yake ingantacce ne ga sauran mabiya don wayar musu da kai.
Eh.
A nan me ya kamata a ce malaman addini sun yi?
Haka. To mu a namu ɓangare, musamman ita Najeriya tana da wani nau'i na wasu matsaloli.
Mm.
A lokacin da duk malami ya ji wani ɗan siyasa ya yi wani kuri ko ya yi wata ɓanna a cikin ɓangare ne na addini, to idan ya ce zai fito a cikin almajiransa ko cikin jama'arsa ya yi magana akan wannan kuskure, to ɓanna ce zai ƙara.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Saboda shi wannan ba zai fahimci cewa ya fito ne don ya gyara mai ba ko wani abu, domin komai akwai hikima a ciki.
Mm. Haka. Mm.
Amma nan abin da aikinsa shi ne in ma ya rubuta ya aika, ko in ma ya kai ya aika da manzo.
Mm.
Saboda yanzu da zai zo da kai ne a gani ya shiga gidan nan wurin ɗan siyasar ya shiga, to ai duk ku gaskiyar da ya faɗi ta lalace ga wasu.
Mm. Gare shi wurin ɗan siyasar. Mm. Subhanallah. Eh.
Za a ce ai an ga malam wane ya shiga gidan, ko da nasiha ce zai yi mai ta gaskiya, to za a ce ai tare suke, kuɗi ya bashi, gashi gashi.
To wato wannan wani mataki ne na gyara da ya kamata kenan su malamai su ja baya da shiga gidajen 'yan siyasa koko?
Haka ya kamata.
Mm.
Sai abin da yake laluri, idan an san ka kana hulɗa da wani, kana hulɗa da wani, kana babu wannan an riga an san ka hulɗa kusa.
Mm. To idan za su kawo gyaran fa, ingantaccen gyara gare su, su 'yan siyasar.
Idan kuma ka san idan ka same shi akwai daurin da za ka taka akan ka bashi shawarwari da wani gyara da za ka yi mai, to wannan lamani aka same shi ka yi kuma wannan aikin ka, tunda Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ɗora ma na ka je ka yi.
Mm. Mm.
Abinda al'umma za su faɗi kuma wannan kuma abu na daban wanda baka hana ƙila a faɗe shi.
Na'am. Mm.
Amma muddin kasancewa idan za a fahimci mu'amalar ka ce da wane ko kuma mu'amalar 'yan siyasa, kai ma ka shigo siyasa an yi kaza an yi kaza, to irin wannan ƙwan mai zama ka ƙaurace mai.
Mm.
Saboda na sha ganin irin wannan, kaga malami na addini ya zo wurin ɗan siyasa, kuma kamar yadda su waɗanda ke zama wurin suke baka labari irin wani bi wulakanci da za a yi mai in ya zo, to abin baya da daɗi, sai ga addini an ka wulaƙanta.
Mm. Na'am. Mm. Haka. Mm.
Ko kuma wasu maganganu da zai faɗi, waɗannan da a tare da shi za su fito su yaɗa abin da ba haka mallam ya ce ba, kuma ba haka magana take ba, sai su ƙara don su ɓata wannan ɓangare na addini wanda shi mallam ya zo kariya a wajen wannan ɗan siyasa.
Mm. Su ƙara. Mm.
Saboda haka ko da irin nasiha ce, to komi za a yi ya zama wato ka yi shi umuman, kada zama shakhsiyan za ka isko ɗan siyasa ko wani abu.
Mm.
Amma in har ta kama ni ka isko shi, to ka isko shi da hikima, ka yi mai nasiha ta hikima wadda zai fahimci ba wai kana ƙyamarsa ba, ba ka zo ka ci mutuncinsa ba, sannan ba wai ka zo ne don ka goyi bayan abin da ya yi ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
A'a, ka zo ne dai Kuma ya danganta, ba dole ka mai nasiha cikin jama'a ba, amma dai kai aikin da an kai ma an ce bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Mm. Na'am, to Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu ji gabar mu ta gaba, bari mu sake tunatar da masu kallon mu cewa za mu buɗe musu lambar wayar da za su kira mu a cikin wannan shiri.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta dai kuna tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri na musamman da muke gabatar muku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3, kuma muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi gudunmawar malamai akan sha'anin siyasa. Ya kamata malamai su ba da gudunmawa a cikin siyasa, sannan wace mu'amala ya kamata malamai su yi da 'yan siyasa, sannan kuma har ila yau wace irin mu'amala ya kamata malamai su yi da mabiyansu, ɗalibai ko kuma sauran ɗaiɗaikun jama'a na cikin gari. Yaya wannan al'amarin yake a yankunan ku? Ya girman matsalar take a wajen ku? Sannan wace irin gudunmawa ku kuke ba malamai domin ƙara faɗaɗa al'amarin ko kuma ƙara taimaka musu? Ga lambar wayar mu nan ga masu kallon mu a yanzu a akwatin talabijin mun buɗe muku, za ku kira mu kai tsaye cikin wannan shiri. Baƙonmu na wannan makon shine Dr. Sirajo Musa Talatan Mafara, kwamishina na dindindin a ma'aikatar jin daɗi ko kuma hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya. To Dakta, ɓangare ɗaya da yake babban ƙalubale ne ga su malamai, ɓangaren kuɗi.
Na'am. Haka.
'Yan siyasa suna amfani da kuɗi wajen sauyawa malamai tunani ko kuma ra'ayi ko kuma juyar da su akan abin da aka san su da shi na ganin cewa ƙila maslaha ce da za ta iya kawo gyara.
Haka. Haka.
To su kuma 'yan siyasar da ba sa tunanin ko kuma son wannan gyaran ko kuma bayyana ƙila abin da malaman suke, suna amfani da wannan kafar, sai su amfani da damar su suna tura wa malamai kuɗi. Akan samu ƙalubale babba ta wannan ɓangaren. Daga baya an san malami ga abin da yake na bayyana gaskiya da makamantansu ko kuma na kira da wayar da kai, daga baya sai a ji yana ji yana gani an yi ɓarna ya ja baki ya shiru.
Haka.
Ya wannan matsala take a ɓangaren malamai?
To wannan dama koyaushe shaiɗan ba ragona ba.
Mm.
Sannan kuma akan cimma yanayi ga su kansu malamai.
Na'am.
Ya zama shi malami dama abin da aka san shi da samu da talauci da wahala da sauƙi duka yana nan bisa aiki ne wanda Allah kaɗai subhanahu wa ta'ala ke biya ne.
Mm. Na'am. Mm.
To idan ya zama ya sa rai ne
Mm.
ga wani ya bashi, to wannan fa shi zai buɗe mai buɗin wahala, kuma shi zai kawo mai rashin girma a ɓangare ne na yana malami.
Mm. Mm.
Bai hana wani ya ɗauko alkhairi ya baka, tunda abin da aka sani ne zamanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama hatta da ƙasashen kahirai suka aiko mai da kyaututtuka ya karɓa.
Mm.
Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ana aiko mai da kyauta daga ƙasashen kahirai musamman ya karɓa. Amma dai na'am.
To ga wani akan layi Dakta, bari mu ji wa muke tare da shi. Alo, assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Mustapha daga Benin. Kana tare da mu?
Daga Benin, eh, Cotonou. Cotonou.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mustapha, to ina ga.
Allah shiga wata Eh,
Na'am Mustapha, bismillah.
eh, yawa. Wato, na ɗan so ne a ɗan taimaka wurin wayar ma da mutane kai akan wannan program da na ga kuna yi.
Haka.
Eh,
To Mustapha, me za ka ƙara cewa akan maudu'in da ake tattauna akan abin da ya shafi gudumawar malamai akan siyasa musamman a tarayyar Najeriya da take a yanzu?
kuma wa alaikum salam. Eh, na'am, yawa. Wato akwai ɗan abubuwa ne da mutanen mu suke ɗan buƙata.
Na'am.
Eh, ɗan taimakawan shine a fahimtar da mutane a musulunce yadda ya kamata a yi zaɓe.
Kamar? Na'am.
Eh, eh,
To shikenan abin da za ka ce?
eh, gaskiya a ɗan taimaka a wayar ma da mutane kai yaya shari'an yadda musulunci ce a yi zaɓe.
To Dakta yana jin ka.
Yaya ake fitar da ɗan takara a musulunci.
Insha Allahu za mu zo kan wannan gabar in Allah yadda ka ci gaba da bibiyar mu.
Yawa. To na gode, Allah ya saka da alheri.
Na'am. Mustapha daga ƙasar Benin kenan yake magana akan a wayarwa da mutane kan yadda za a yi zaɓe da kuma wane ɗan takara ya kamata a ce sun zaɓa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Haka.
Mu kammala gabar mu ta ɓangaren kuɗi.
Na'am. To lokacin da wani ɗan siyasa ya ɗauki kuɗi ce ya ba malami ko abin da ya kama da haka wata kyauta, Ba zai hana ya karɓa ba, amma ba zai kawar da shi daga gaskiyan nan da an ka san shi bisa gare ta ba.
Mm. Mm.
Kuma ba zai hana ya faɗa mai gaskiyan nan da aka ɗora shi ya faɗe ta ba.
Mm.
Idan ya yi haka, to ya yaudari ilimi, ya yaudari addinin, ya yaudari al'umma.
Na'am. Mm.
Amma ba zai hana karɓi kyauta ba, domin ita kyauta kyauta ce, alkhairi ne.
Na'am. Mm.
Kuma ba shi ya ce a bashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani abu ya zo muku daga ga dukiya, kuma ba ku kuka sa ran a baku ba,
Na'am. Mm.
to ku karɓa, arziki ne wanda Allah ya turo zuwa gare ku, ba ku nema ba.
Ba ku nema ba. Mm. Amma mm.
Amma abin da bai zo ta haka ba, ya ce to kada ku tura rayukanku da kwaɗayenku gare ta.
Na'am. Amma wasu malaman a karamakallahu idan an ba su sukan mayar ko kuma su ci a ɓoye don gudun mabiyansu su gani.
Haka. Eh. To wannan hakika wanda ya zan haka nan, shi an mahihici, shi aka ce ma wara'u.
Mm. Na'am.
Eh, wara'u tsantseni ne.
Tsantseni kenan. Na'am. Mm.
Shari'a bata ce in an baka abu kai mai tawili ko haramci ko ku ga abin da ake son kai ba, amma ka zai dai bisa gaskiya ka, domin a lokaci ɗaya kai kila akwai buƙatar da kake da ita da wannan abu, ko wani naka yana da buƙatar da wannan abu, misali wanda za ka iya taimaka mai ta wani ɓangare, ko makarantarka wanda kai ba za ka iya yin wannan abin ba in ba ka samu kuɗi ba.
Mm. Mm. Mm.
Sai wani ɗan siyasa ya toce a gina makaranta ko a gina aji ko kuma a sayi alƙur'ani ko a sayi littattafai ko a kaza.
Mm. To kafin mu ji sauran ƙarin bayanin a karamakallah, bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am. Na'am. Insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta dai muna gabatar muku da wannan shiri ne kai tsaye ta akwatin talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3. Za ku iya kallon mu kai tsaye a shafin mu na Facebook da kuma YouTube a daidai wannan lokaci. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Tambaya mabuɗin ilimi, masu iya magana kan ce matambayi baya ɓata. Domin sanin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, ku kasance da shirin Fatawa na Africa TV 3.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son taƙama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a yau.
Dalla, wannan haka yake. Masu kallon mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. Ga waɗanda suka riske mu a yanzu, muna tattaunawa ne a cikin shiri na musamman kai tsaye ta wannan tasha taku ta Africa TV 3 akan abin da ya shafi gudunmawar malamai akan zaɓe da kuma siyasa, irin gudunmawar da suke bayarwa. Ya kamata a ce malamai sun ba da gudunmawa, mun ji wannan. Sannan kuma wane mataki ya kamata a ce malami ya fara da shi a matsayinsa wanda yake da sha'awar siyasa ko kuma wanda yake cikin siyasa. Baƙonmu na wannan makon shine Sirajo Musa a Talatan Mafara, Dr. Sirajo Musa Talatan Mafara daga jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Dakta, barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Yawa, assalamu alaikum.
Kafin mu je hutun rabin lokaci, ka fara bayani akan abin da ya shafi irin malamai da ake kawo musu kuɗi domin toshe bakinsu su dan ganin suna taka wata rawa ko kuma suna da wani mahimmanci a wani ɓangare na siyasa, don ƙila su kuma 'yan siyasa su cimma manufarsu da burin da suke so su cimmawa a kai. Har ka fara ba da misalai da ire-iren abin da ya gabata na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sauransu. To daga ƙarshe, me za ka rufe magana ka da shi akan wannan ɓangaren?
Wato abin da zan rufe da shi shine akan wannan.
Mm.
Ko shi malami ya yi taka tsantsan hatta ga karɓa ita kanta kyauta ko alkhairi.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda akwai abin da shi ana so ne wato a nakasa wannan ɓangare nashi, ko kuma ana jin gaskiyar da yake faɗa ba a shawata.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To yanzu da abubuwan duniya suka yi sauƙi, ana iya zuwa a kawo mai kyautar,
Mm.
a yi hotuna, a yi mi, a yi mi, don a je a yaɗa ma mutane cewa ai shi wannan malamin kamar an saye shi ne ga abin da aka ba shi.
Na'am. Mm.
To babu abin da aka yi illa taka tsantsan ga karɓar koda kyauta ɗin, in dai Allah ya sa ya wadatu da wannan abu.
Mm.
Domin ko shi ita shari'a ba ta kulle ma ƙofa gaba ɗaya ta ce kakka amshi abu, amma ka zan mai taka tsantsan.
Mm. Na'am. Mm.
Wa ya baka, me ya baka, kuma me yake so kai, kuma kai me za ka yi da shi.
Na'am. Ko kai me za ka yi da shi? Mm.
In kuma aka yi kuma ta kowa ta zo da yana yiwa wanga ɓangare ya kawo ma, wancan ɓangare ya kawo ma.
Mm. Mm.
In ka ce baka amsa ɗaya ka amshi ɗaya, to ya nuna ɓangaren da kake.
Na'am. Mm.
Saboda haka kwanmu ko ka bari duka ko ka karɓa duka, kuma ka ayyanar da aikin nan ga mutane su ga abin nan da suka baka an gan shi bayyane.
A bayyane haka. Na'am. Mm.
In ginin ne a ga ginin, in wani abin saye ne a ce a ga abin saye.
Mm. Mm.
Kuma wato ka yi magana amma cewa wannan lamari ne na kowa da kowa, ba wai na wane da wane ba, kowa ya shigo.
Mm. Na'am. Mm.
Amma muddin ka ɗauki ɓangare, ka karɓi ɓangare, to za ka samu matsala. Don sai an ce an yayata ka cewa an ba malam kaza, kana da ƙalubale.
To shi ma kana da ƙalubale kenan haka.
Duk kalmar da za ka faɗi za ta zama duk kishiyar wani.
Na'am. Mm.
Duk abin da za ka faɗi in dai wani ji ba ta yi mai ba, to za ta sai ce ai don bai ba da kuɗi ba ne.
Na'am. To abu mafi muhimmanci a cikin siyasa shine zaɓe.
Haka.
Amma kafin zaɓen akwai matakin tsayar da 'yan takara da ƙila yaƙin neman zaɓe da makamantansu, da shi kan shi babban al'amarin shine zaɓe.
Haka. Haka. Eh.
Mu fara ɗaukar tsayar da ɗan takara.
Na'am.
Misali, a ce wa ya kamata a ce ma al'umma sun fara yadda da shi a matsayin wanda yake so ya zama jagoransu?
Haka. Na'am.
Sannan wace irin gudumawa ya kamata a ce malamai sun bayar wajen samun ingantaccen ɗan takara?
Haka. Haka. To shi dama kowane abu yana da tushe, musamman ɓangaren musulunci.
Mm.
Allah Maɗaukin Sarki ya ayyana sifofi na mutanen kirki a cikin Alƙur'ani.
Mm.
Ya ayyana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sifofin mutanen kirki a cikin sunna.
Sallam. Mm.
To mafi wato matsayi a cikin dukkan shakhsiya, wato zaman mutum kammalalle, na farko ya zama mai gaskiya.
Mm. Na'am. Mm.
Ya zama in ya faɗi magana, bakin magana kenan, ba zai sauya abin da ya faɗi ba.
Mm.
Maganar da ya faɗi haka take. Na biyu, ya zama mai riƙon amana.
Mm.
Domin ita amana ita ce za a damƙa mai ta al'umma da dukiyarsu da rayukansu da komi.
Wato shi ɗan siyasa kenan, shi ɗan takara.
Ɗan siyasa karan kansa ya zama mai gaskiya, ya zama mai riƙon amana, sannan ya zama mai tausayi lokacin tausayi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Domin ba koyaushe zan tausayin ba ne.
Na'am. Mm.
Akwai sadda ba a buƙatar tausayin nashi, kuma ya zama mai tsanani lokacin tsanani.
Gare shi. Na'am. Mm.
Ma'ana mai tausayi ga wanda ya kamata a tausaya ma, A lokacin da ya kamata a tausaya mai tsanantawa ga wanda ya kamata a tsananta ma a lokacin da ya yi abin a tsananta mai.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan na biyar, kada ya nuna ɓangaranci.
Shi ɗan siyasa.
Shi ɗan siyasa na wanda ka goyon baya ne ko wanda bai goyon baya ne.
Mm. Na'am. Mm.
Wanda ka goyon baya ne ya yi laifi, ya kamata a hukunta shi. To amma tunda yana tare da shi sai ce bai da a hukunta shi ba.
Mm.
Wanda bai goyon baya ne, kila malam hin ba bai taka kara ya karya ba ko kuma, amma sai ya sa a ɗau hukunci ko ya sa a ɗauki hukunci a kai ne mai tsauri saboda ba ɓangare ne yake ba.
Mm. Ko mai tsauri a kai haka. Mm. Na'am, eh.
Sai dai ya nuna kai nashi an nashi, wannan ɓangare ba nashi ba. To in yayi haka nan bai yi adalci a cikin mulkinsa ba.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma Allah zai karɓi mulkin kuma za a hukunta shi.
Mm.
Saboda in an ka baka mulki to ka zan na kowa, ko da maƙiyanka ka yi jayayya da shi ga mulki kai ka samu ka hau ka rinjaye shi, to ka gwada mai adalcinka wanda Allah ya ce ka gwadi, gobe sai ya zama masoyinka.
Mm. Na'am. Mm.
Kamar yadda Allah maɗauki sarki ya ce dafa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu ka annahu waliyyun hamim.
Waliyun hamim.
Ya zama in an kai maka mai muni to ba wai kai jiran ka kai da kibanka da masonka ba karama, a'a, ka mayar da alkhairi, wato a tabbatar da cewa lalle alkhairi kai ba da
Mm. Me.
mummuna kamar ba.
Na'am. Mm.
Sai zan wannan ɗin da yake maƙiyanka da gobe sai ya dawo ya zan shi ne masoyin. To in dai mulki ne za ka yi, to haka ya kamata ka zama, ka riƙe amana, ka riƙe gaskiya, ka kuma haɗa al'umma, kowa ya zanna ka da mai fatin ka da wanda bai fatin, tun da haka ya ka hau kowa hana ka da.
Mm. Ya zama naka. Mm. Na'am. To idan muka ɗauki ɓangaren yaƙin neman zaɓe misali, za ka ga mafi yawa ƙila 'yan siyasa sukan yi amfani da malamai, ganin cewa malamai suna da ɗimbin mabiya ta kowane ɓangare daban-daban.
Na'am. Haka. Eh. Haka. Eh.
Sukan yi amfani da su su ja su, su ribace su, su tafi ƙila yaƙin neman zaɓe da su ko kuma aiwatar da wani abu wanda ƙila za su raɓa da su.
Haka.
To a nan wace gudunmawa ya kamata a ce malamin addini ko kuma me ya kamata a ce malamin addini ya yi?
Eh.
Shin ya dace ya bi su a dukkan yaƙukan neman zaɓen su ko akwai wani tsari da ya kamata shi ya yi ma kansa?
To gaskiya wannan bai dace ga malami a tashi zuwa kamfe ya rufe makaranta ya sallami ɗalibai wa ya je kamfe saboda goyon bayan ɗan siyasa wane ko ɗan siyasa wane ba.
Mm. Mm.
Musamman ya zama cikin sanin sa cewa ita siyasan nan lalura ta sa ɗai kawai a yi ta, ba wai ɓangaren addini ne take ba.
Mm. Na'am. Mm.
Lalura ta sa a yi ta. To in ko lalura ta sa a yi ta, abin da ake buƙata gare shi ne ya ga wa ya cancanta ya goya mai baya a ɓangaren da kowa zai goya mai baya.
Mm.
Amma ya tashi ya bi shi ga irin yanayin ma da ake zuwa harkar kamfe a ce malami wane gashi ciki yana cikin tawaga, wani lokaci ma za ka ga an zauna da karuwai, mutane matan banza, wani lokaci shaye-shaye da 'yan daba gashi nan yana cikinsu, abu ba daɗi.
Yana cikin tawaga. Mm. Mm.
To sai ilimin ya tozarta, addinin ya tozarta, shi ma malamin in ba a yi nasarar ba shi ma sai ya tozarta, ƙarshen ta ɗalibai wasu su wace, makaranta ta samu matsala, alhali ita ce baiwa da ɗaukakar da Allah ya mai.
Mm. Ta matsala. Na'am. Mm.
Saboda haka nan malami ya tsaya matsayinsa, ya tsaya ya shiryar da al'umma, ko da masu zuwa goyon bayan ne, to ya san ina zai huskantar da su yadda ba za, wato za a ga tarbiyyar nan ta ilimi, tarbiyyar nan da ya ba su ta addini tana tare da su hatta a cikin ita siyasar.
Mm. Na'am. Mm.
Ba za a isko shi cikin daba ba, ba za a isko su wajen shaye-shaye ko wajen sare-sare ko wajen abin da ya kama da haka ba.
Mm. Mm. Na'am. To mu ɗauki ɓangaren zaɓe.
Na'am.
Bayan an tsaida 'yan takara, an fama da yaƙin neman zaɓe, malamai sun yi iya gudunmawarsu da huɗubobi da karantarwa a azuzuwa da sauran kiraye-kirayen jama'a.
Haka. Haka.
Akan samu matsala wani lokaci, za ka ga malamai bayan duk sun gama wannan jan aikin, amma wajen fita zaɓe sai a nemi malamai a rasa.
Haka.
Ba sa zuwa su yi zaɓe ko kuma wani abu makamancin haka.
Haka.
Shin ya ya kamata ma a ce malami ya bi ta wajen ɓangaren gudanar da zaɓe, ya je ya yi ko kuma ya wayar da jama'a kan gudanar da al'amarin zaɓe?
To ai ita siyasa yanzu shi zaɓe makami ne.
Na'am.
Zaɓe ga al'umma makami ne.
Mm.
Idan ku ɓangaren ku kun ce ba za ku yi zaɓe ba, to sai maƙiyanku su kuma su zo su yi zaɓen kuma su rinjaye ku su mulke ku, su kawo muku abin da ba yanda za a yi, dole ku yi hankuri.
Mm.
Saboda haka ba wai karatu ɗaya ka tara ɗalibai ka ba su karatu shi ɗaya gudunmuwar da ka bai ba, a'a, kai ka yi horo a hita a yi zaɓen, A zaɓi nagarin irin wanda ka nuna ma mutane, wato su yi la'akari da sifofi, su zaɓi wanda su zuciyarsu suna jin addininsu da rayuwarsu ta sun natsu da shi.
Mm. Na'am. Sun samu natsuwa da shi. Mm.
To kayi naka aiki, sannan kai ka hito ka zama misali.
Mm.
Yanda ka turo su suka zo, kai ma ka fito ka zo ka jefa, sai ka ƙara ƙarfafa su kuma zama misali ga su al'ummar, tunda abu na wanda ko baka yi ba dai yi za a yi. To don haka kai ka hito, kada ka yi umarni kai baka yi ba.
Mm.
Ta amuruna nasu bil birri wa tansawna. In dai har ka san ba abin ƙwarai na ba, to tun hana ai ba za ka ce wani hito yayi ba.
Na'am. Mm.
Alhali kuma abu na wanda in baka ce ai ba, har yanzu baka kammala aikin ka ba. Don ba kawai a yi karatun littattafai a tsaya nan ga sallah da alwala ɗaya rage ba. Akwai siyasa, akwai mulki, akwai jagoranci, kuma dole a yi shi.
Mm. Na'am.
Don haka in ka ce a'a to kai shikenan, ku almajirai na kakku tai ko ina, kakku shiga harkar siyasa, kakku yi zaɓe, ni ma ba zan je ba.
Mm.
To ka karya wani ɓangare na siyasar ka ta addini, ka karya ɓangare na wani ci gaban al'ummarka.
Mm.
Domin da wannan ne za ka samu al'ummarka daga wani hali da take ciki. In ko ba kai ba, sai maƙiyanka sai su zo sai su mulke ka, kuma kana ji kana gani ka ce an kai haka.
Mm.
Alhali tun can ka baro damar ka ta wuce wadda ya kamata ka ba da gudunmawarka.
Damarka. Mm. Na'am. To wani ɓangare kuma har ila yau akaramakallahu akan abin da ya shafi zaɓen.
Na'am.
Su kansu malaman za ka ga sun ba da iyakacin gudunmuwar da za su iya bayarwa. Ƙila sun fita an yi zaɓen da su, amma za a iya cewa ƙila ko sun babbaya da ƙura ko kuma sun yi abun da suke ganin shi ne daidai a gare su.
Na'am.
Sukan hana iyalansu su je su yi zaɓe.
Eh, to ai wannan duk ba tahiya ba ce.
Mm.
Ai da kai malami da 'ya'yanka da matanka da duk wani wanda yake ƙarƙashinka daidai yake da almajiranka, daidai yake da kai.
Mm. Na'am. Mm.
Yadda har za ka iya sa almajiranka su je su yi, kuma kai za ka iya hita ka yi, to haka matanka za ku isa. Saboda in matan liman ba ta hito ba, to matar fasto dole ta hito ita ko, don tana ƙalubalanta wannan ɓangare ne.
Kishiya kenan.
In matar ɗan gabas bai ta hito ba, dole matar ɗan yamma ta hito, ita ma ta ƙalubalance ta.
Mm. Ƙwarai.
To in an ka rasa taka ta matarka misali, an ka samu ta matar wancan ƙila maƙiyinka na ya rinjaye ka, ita matarsa za ta zo ta mulki matarka, kana ji kana gani, kuma ba yanda za ka yi.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Saboda ka hana matanka zuwa, ka ce akai ai ba su siyasa, su yi zaman su.
Mm. Na'am. Mm.
Alhali kuma matan wasu sun tahi, kuma sai ka isko maƙiyanka na gobe su za su ne za su mallake ka.
Mm.
Su za ka isko a asibiti, su za ka isko a makarantu ne suna karantar da 'ya'yanka, su za ka isko waye waye, saboda su suke da cancanta, su suka samu mulki sai su yi da suka ga dama.
Na'am. Mm.
Saboda haka yadda ka hito, almajiranka suka hito, to matanka ma su hito, 'ya'yanka su hito.
Na'am.
Illa wannan tarbiyyar da ka ba su ita za ta nuna irin ƙoƙarin da ka yi na natsuwarsu da mutuncinsu da zuwa a yi abu cikin zaman lahiya yadda ya kamata.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. To akramakallahu, a gurguje kafin mu tashi ko mu karkare, akwai gaba mai mahimmanci. Bayan an tsaida ɗan takara, an yi yaƙin neman zaɓe, an zo an yi zaɓen, kafin a kai ga kan mulki akwai bayyana sakamako. Nan ma akan samu matsaloli, ƙila na tashin tashina ko kuma tashe-tashen hankula ko kuma fargaba na faruwar tashin hankali. A nan me ya kamata a ce malamai sun yi domin ƙoƙarin kwantar da hankalin jama'a da su kansu 'yan siyasa, karɓar sakamako na hagu ko kuma karɓar sakamako na dama, da su kansu sauran jama'a magoya bayan wannan ɓangare da wannan ɓangare?
Na'am. Na'am. Na'am.
Me ya kamata a ce malamai sun yi don ƙara kwantar musu da hankali?
Na'am. To a nan kamar yadda aka sani, shi duk lokacin da aka shirya zaɓe an shirya mai akan nasarar wane ko faɗuwar wane.
Mm.
Sannan su waɗanda a shugabanni ga tsare-tsaren nan su sun ka san duk wata mahita na in wane ya samu nasara ko kuwa ne ya faɗi.
Mm.
To a nan shi malami abin da aka yi ne shi ne ya natsar da jama'a, ya lurar da su ga abin da daidai, domin koyaushe rikici da tashin hankali bai cika kawo alkhairi ba.
Na'am. Mm.
To kuma shi malami shine saura wanda adda kalmar da ake iya saurare, don shine ka cewa Allah ya ce, manzo ya ce, a saurare shi.
Na'am. Mm.
To zai ba da gudunmuwa ta hanyar wato natsar da mutane da ba su shawara da yi musu nasiha akan Su kalli koyo shi ɓangaren a zauna lafiya ya fi a tashi hankali.
Mm.
Sai a saurari abin da su ɓangaren siyasar za su yi, domin shi malami ya yi nashi, su masu zaɓe sun yi nasu.
Mm.
Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana wani abu wanda kusan yana daga cikin ciwon da ka cin ita siyasar tamu, don da yake ban ga an taɓo ɓangaren su kansu samari masu zuwa harkar zaɓe da sauran mutane ba.
Mm. Na'am. Mm.
Sanda duk za ka je zaɓe, to wa za ka zaɓa, don me za ka zaɓe shi, me kake so ya yi ma, me kaka son ya zama.
Mm.
To idan ya zama kai manufarka duniya kawai, ba ka dibin ɓangaren addininka, ɓangaren al'ummarka, ɓangaren tarbiyyarka, ɓangaren waye, kai dai ya ba ka kuɗi ko ya hana ka. In ya baka kai da za ka yi zaɓe, to nan ne dama in an ce wane bai ci ba, saboda kana kallon abin da za ka samu wuri ne na hitina ka ta ko wane ya ci, saboda kallon abin da za ka samu wuri ne shi kuma nan wani abu ka shiga.
Wato gare ka kai da za ka yi zaɓen kenan. Na'am. Mm. Mm.
So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida mana cewa daga cikin mutane uku waɗanda Allah bai kallo gare su, bai dibin su ranar alkiyama dibi da rahama, sannan bai tsalkake su ga zunubansu, kuma azaba mai tsanani ta tabbata gare su.
Mm. Mm.
Ya ambaci mutumin da zai ba da goyon baya ga wani amma don duniya.
Mm.
In ya ba shi duniya, to goyon baya ne na nan tare da shi.
Na'am. Mm.
In bai ba shi ba, to sai ya kakkaɓe goyon baya ne, gobe shi an maki. Wannan haɗarin 'yan siyasa na ciki, masu zaɓen su 'yan siyasa na ciki.
Mm.
Sai zama su
To me ya kamata a ce an bi don kauce ma hakan?
abin da ya kamata shi ne lokacin da duk je ka yi zaɓe bisa ga zuciya mai natsuwa da irin kai niyyar ka wadda ka nuhi, wadda an ka ce kai kana musulmi ka yi zaɓe don wannan niyya, to in an ka ci walillahi alhamdu shine buƙatar ka.
Mm. Mm.
Idan aka samu akasi kuma wannan wani abu na sai ka mayar ma Allah nashi lamari, domin Allah shi an mai canza al'amurra.
Na'am.
Ko wani mulki ana iya gani, ba dole na koyo shi zan gaskiya ita ce sama ba, ba dole na koyo shi zan ƙarya ce ita ce sama ba, amma daga ƙarshe koyaushe ita gaskiya ita karin jayi bayan an yi komi da komi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka koyaushe ka ɗauka ko da wata jarabawa ta zo a ce ɗan takararka bai ci ba, kuma gashi dukkan abin da aka zato adalcin da aka son a yi an yi shi, to wannan sai ka haƙura ka bar ma Allah.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan kuma ya zama wajibi su ko ga masu shirya waɗannan harkoki na zaɓe, su ko su ji tsoron Allah a duk lokacin da za a gudanar da wannan harka ta zaɓe. Wajibi ne a kansu kada a yi magu duk abin da za ka samu, duk abin da za ka samu na duniya nan za ka bari ne.
Mm.
Don wasu na nan sun samu irin wannan samun sun kai suna nan kwance, samun su bai iya ba su lahiyar da sun ka rasa. Wasu ma sun mutu sun ba abin samun su bai amfani su can inda sun ka zo ba. Saboda haka koyaushe ka rinka tunanin in wani ko na samu bisa ga ƙarya, bisa ga yaudara, to mi zai faru baya.
Mm. Mm. To, akramakallahu, duk da lokaci yana ɗaga muna hannu, daga ƙarshe wane kira za ka yi ga su kansu 'yan siyasa da su rungumi abun da ya shahe su?
Na'am. Na'am.
Ƙila ƙaddara ta faɗuwa ko kuma sakamako na nasara. Wane kira za ka yi gare su domin jawabinsu na farko ga magoya bayansu?
Na'am.
Sannan kuma wane kira za ka yi ga sauran jama'a wajen ganin sun fito an yi zaɓe an kammala lami lafiya a cikin minti ɗaya?
Na'am. Na'am. To su dai 'yan siyasa su ji tsoron Allah, wato su shiryar da magoya bayan su akan zama lafiya da bin gaskiya da bin ƙa'ida.
Mm. Mm.
Saboda duk abin da ka samu bisa ga ƙarya, to ƙarya ta ƙarewa za ta yi. Kuma duk wanda an ka jima ko an ka kashe saboda kai, to ranar alƙiyama wannan sakamako kai kuma sai an tambaye ka a kai ne.
Mm.
Saboda haka ka kira magoya bayan ka akan zama lafiya, ba wai ka rinka sayan adduna da makamai da shaye-shaye kana ba su suna tsaran jama'a don ɗaya ka samu ka ci.
Mm.
In ka ci, to za ka ci ka canye kenan, yunwa za ta biyo baya.
Mm.
Su kuma sauran al'umma, kada ɗan siyasa ya ruɗe su, ya ja hankalinsa ta kuɗi ko kuma wani abu da ya kama da haka, su zo su ba abin da a gaskiya wanda su suna jin lalle nan gaskiya take, amma kuma kuɗi suke da buƙata da sai su sai da gaskiyarsu saboda amfanin wani.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kowa hasara duniya lahira, wanda ya fi kowa hasara lahira shine mutumin da zai sai da lahira ta saboda duniyar wani.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ka zo ka kashe wani saboda wani, Ka zo ka ci mutuncin wani saboda wani, kuma abin da zai baka da ka ci ka ci shi ke ya watsi da kai.
Subhanallah. To Allah ya kyauta. A karawa kalla abun faɗan yana da yawa, sai dai lokaci ya yi muna kutse.
Gaskiya ne. Haka, haka.
Allah ya saka da alheri. Insha Allah idan da sauran lokaci za mu sake gayyatar malam sai a ƙara tattauna akan abin da ya shafi su kansu jagororin bayan sun ci zaɓe da kuma sauran abin da zai gudana a waɗannan lokuta.
To amin, amin. Insha Allah. Na'am. Na'am, insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, ƙarshen abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na musamman da muka karɓi bakuncin Dr. Sirajo Musa Talatan Mafara. Sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussaini Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.
Insha Allah.
Africa TV3 tafarkin rayuwa.